Gashi an ayyana ka a matsayin zababben dan majalisar tarayya yau, abin ya ba mutane mamaki. Me za a gaya mutane?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Ala kulli halin, dukkan mutumin da yake musulmi ya kuma yi imani da Allah da annabinsa da ranar tashi alkiyama, ba da wani abin da zai faɗa akan duk wani al'amari na rayuwarsa da ya wuce ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Ina so in amfani da wannan dama da yi wa Allah godiya da kuma yi wa sauran ɗaukakin mutanen karamar hukumar Doguwa, musamman na Tudun Wada da aka yi wannan zaɓen a karamar hukumar Tudun Wada da su. Wannan dama ce da nake ganin suka ƙara tabbatar wa Najeriya cewar ni jakadan kirki ne. A iya fahimta ta, duk lokacin da mutum zai shiga zaɓe, ni dai ana tunanin ban taɓa fuskantar zaɓe da tunanin dole zan ci ba, ban taɓa kuma tunanin bari in tsaya don zan faɗi ba. Abin da kawai na ɗauka al'amarin zaɓe shine wannan kalmar ta Alkur'ani da Allah yake cewa wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Abin da duk ya samu bawa daga Allah ne. Kuma wannan zaɓe da duk abubuwan da muka shiga cikinsa kafin zaɓen zuwa yau, a iya fahimta ta, Allah ne cikin ikonsa ya ba da gudunmuwa, Allah ne cikin ikonsa ya yadda abin ya faru a haka. Amma ala kulli halin, ɗan adam ba zai kasa nasabta nasararsa da waɗansu abubuwa da suke zagaye da shi ko kuma abin da yake yi ba.
Wasu na ganin cewa kamar a yanzu kana bugun ƙasa na Kausaji da Bayara, la'akari da tun kafin wannan zaɓe ka ce Kwankwaso kiyaye ka, ya shi ka nuna masa cewa ba sa'ansa ba ne, ko kana duban ta tabbata ne?
To wannan kuma maganganu irin na siyasa ba za ka kasa yin sa ba, kamar yadda shi ma in ya ga dama zai faɗa abin da yake so ya faɗa. Siyasa a jihar Kano siyasa ce dama da ta gaji irin wannan maganganun, kuma duka in kana faɗa, kana faɗa ne kawai don ka ƙarfafa gwiwar mutanenka. Shi ma in yana faɗa, na san yana da nasa tunanin. Ni ma da na kan faɗa, ina faɗa ne saboda ina da nawa tunanin. Amma dai har yanzu ina so in gaya maka nasarata ta ta'allaka ne ga gudunmuwar Ubangiji da amincewa kuma da jama'ar karamar hukumar Doguwa da Tudun Wada suka yi mun. Fata na shine Ubangiji Allah ya kamu da hannuna, ya zama na ban ba su kunya ba, kamar yadda a baya akalla shekara 32 kenan Allah bai gajiyar da ni ba, kuma ban ba su kunya akan al'amuran wakilcinsu a fagen siyasar majalisar tarayyar Najeriya ba.
A wancan lokaci ka ce duk wanda ya zaɓe ka ya jefa ƙuri'a biyu ta ɗan majalisar tarayya da sifika. Ina ka kwana da wannan ƙuduri?
Duka wannan magana ce da muke yi don mu ƙarfafa gwiwar magoya baya. A iya fahimta ta, ni ɗan siyasa ne wanda nake da biyayya da tsari na jam'iyyar APC. Muna biyayya ga shugabanci da kuma abin da jam'iyya ta shimfiɗa. Ƙwarai zan yi a zuciyata zan so in samu damar in zama shugaban majalisar tarayyar Najeriya, amma wannan ba zai bari, ba zai sa in tsallake ƙa'idoji da jam'iyyar APC da shimfiɗa ba. Yau idan jam'iyyar APC ta kai kujerar shugaban majalisar tarayyar Najeriya wurin da ba nan na fito ba, ba zan shiga ba, ba kuma zan saba da umarnin jam'iyyata ba. Musamman jagoranmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ɗan siyasa ne, ɗan jam'iyya ne, ya san kuma darajar jam'iyya da shugabancinta. Yana mana jagora a kodayaushe, yana mana nuni da cewar akan doron jam'iyya za mu tafi. Idan jam'iyyar APC ta ƙasa da iyayen jam'iyya suka yarda suka ce a sun kawo shugabancin majalisar tarayyar Najeriya arewa maso yammacin Najeriya, wato inda na fito, kuma yan uwana yan majalisar tarayya da sabbin su da tsoffin su da za su shiga majalisar tarayya zango na 10 su suka amince cewar fito ka nemi shugaban majalisar tarayyar Najeriya, zan so kuma zan nema. Amma Allah cikin ikonsa, idan aka kai ta wata shiya da ba shiyar da nan na fito ba, ko kuma yan uwana yan majalisa suka ga a'a, ba ni suke sha'awa in zama musu shugaban majalisa daga wannan yankin da muka fito ba, zan tsaya a duk gurbin da yan uwana yan majalisa suka bani, ko da masinjan yan majalisa suka bani suka ce in riƙe, to zan riƙe domin shi suka aminta in riƙe musu. Domin a koda yaushe ita majalisa tsari ne da ake da shi na yarda da kuma aminci da yan uwa yan majalisa a zauren majalisa.
Kanawa suna ta murna bayan an ayyana ka, me ja haka?
To alhamdulillah, ka san siyasar Kano dama ita haka take. A duk lokacin da aka ce wani mahaluki a siyasa an taso shi a gaba da ƙarya da gaskiya da sharri da makirci, ko kuma mutane suka fahimci a'a, wata ƙiyayya ta babu gaira babu dalili an ɗora wa wani mutumin da ake ganin bai da haƙƙi, to mutumin Kano a koda yaushe ya iya irin wannan siyasar. Zaka ga ya zo wa wannan mutumin, za ga mutumin Kano ya yi wa wannan mutumin kyakkyawan zato, za ga mutumin Kano ya tausaya wa wannan mutumin. Ina so in ce ba tare da shakka ba cewa idan ka ga yadda 'yan Kano suke shauƙin kujerar nan.
Idan ka ga yadda jama'ar jihar Kano suke sha'awa, suke godewa Allah na ci kujerar nan, to yana da nasaba ne da tausaya min da suka yi, irin tarko tarkon da aka dinga ɗora min, wani na sharri, wani na ƙarya, wani na ƙiyayya haka kurin. To ta sa mutumin Kano a koda yaushe zaka ga ya tausayawa wadda ake ƙi babu gaira babu dalili. Ina yi wa jama'ar Kano godiya ƙwarai da gaske da tausaya min da suka yi. Ina yi wa jama'ar Kano godiya ƙwarai da gaske da yadda da suka yi da halin da na shiga, mujarrabi ne na Ubangiji, kuma suka ci gaba da min addu'a, wadda yau gashi addu'ar Allah ya kawo ta, mun yi nasara, abin da waɗansu suke zaton ba za mu yi nasara ba.
Me gaskiyar labarin da ake cewa yau an yi wasa da babura da kekunan ɗinki da kuɗaɗe, duk ƙuri'a ɗaya babur ɗaya, shi yasa aka zaɓe ka? Me gaskiyar labarin nan?
Wannan ba gaskiya ba ne. Idan kana maganar wasa da kekunan ɗinki, wasa da babura, wasa da injin niƙa, bawa mata jari, bawa matasa aikin yi, samar da takin noma, wannan harkar mu ce tun kafin ranar zaɓe. Duk lokacin da aka ce an zo harkar noma, za mu raba taki kyauta. Duk shekara muna kiran mutane su zo su shaida yadda muke ba da kayayyaki na tallafawa matasa da mata don su dogara da kansu, domin wannan yana cikin manufofi da tsare-tsaren gwamnatin mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari. A matsayinmu na wakilai na jama'a a gwamnatin tarayya, mukan yi wannan lokaci-lokaci da kuma ayyuka na raya ƙasa wadda ga su nan bila adadin a ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada da ba za su lissafa ba. Amma wani mutum ya ce maka an raba allura ko an ba da biskit ko biredi a gindin akwatin zaɓe don a zaɓe mu, to wannan ƙarya ne, kuma ni ban san inda aka yi ba.
Mai saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine in ƙara gode ma Allah. Allah na gode, Allah na gode, alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan jama'ar karamar hukumar Tudun Wada da Doguwa, na gode, kuma ina roƙon Ubangiji Allah ya bani ƙarfin gwiwar da zan ci gaba da ɗaukar wannan nauyi da Allah ya rataya min a wuyana.